Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Ƙirgen Dangi kashi na 6. Wannan shiri yana zuwar muku ne a Taskar Hausa Novels. Kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro sai ku biyo mu. Duk jikinta sai ya yi sanyi, ta ji tana jin tausayi da ƙaunarsa na ratsa ta, musamman yadda ta ga mom ɗinsa na ta murna da ganinta. Abin gwanin sha'awa, tana ɗaga musu hannu suka fita daga gidan. Suna fita motar Dad na shigowa. Duk da yadda ta ji faɗuwar gabanta ta ninku, hakan bai hana ta juyawa da sauri ta shige cikin gidan ta kulle ɗakinta ba. Ta ajiye kayan ta faɗa duniyar tunani da tsoro, tabbas rayuwarta akwai ƙura cikinta. Ji ta yi ana taɓa ƙofar, ta miƙe tare da cewa, "Waye?" Muryar Dad ta ji. Ta yi kamar kada ta buɗe amma babu dama, dole ta buɗe masa. Ya shigo yana kallon ta ya ce, "Waye ya fita a gidan nan?" Kallonsa ta yi da mamaki ta ce, "Yaushe?" Daga mata hannu ya ce, "Ban son sakalci, yanzu ina shigowa na ga wata mota ta fita. Na tambayi su Emma sun ce baƙin ki ne." Dafa kanta ta yi tare da murmushi ta ce, "Oh sorry, su Harrison ne da mom ɗinsa suka kawo min ziyara. Sun so ma su same ku to ba kwanan, amma mom ɗinsa ta karɓi nambar ka, ta ce za ta kira ka." Tsawa ya daka mata ya ce, "Shut up Murjana, uban waye baki damar shigo min da wasu 'yan iska gidana?" Kallonsa ta yi jikinta na rawa, tana ja da baya ya matsa ya damƙi wuyanta. Ya ɗauke ta da mari ya ce, "Tambayar ki nake." Cikin tsoro ta ce, Su ne suka zo Dad, kuma fa aure na zai." Cilla ta ya gado ya nuna ta da yatsa, sai kuma ya juya a fusace ya fice daga ɗakin ya ja ƙofar da sauri. Zubewa ya a saman kujerar falonsa yana mayar da numfashi, ya daɗe kafin ya ɗauki wayarsa ya kira matarsa Hajiya Bari'a. Bugu uku ta ɗaga, bai tsaya karɓar gaisuwarta ba, ya fara masifa yana faɗin uban waye ya ba wa Jana umarnin kula samari har ma ta samu damar kawo su gidansa. Tsaki mom ta ja ta katse wayarta ta ci gaba da gudanar da harkokinta. So shi ma a ranar bai waiwayi Jana ba, ita ma bata waiwaye shi ba. Burinta kawai gari ya waye ta fice daga gidan. Cikin sa'a kuwa har ta gama shirinta ta fice bai tashi ba, ta ji daɗin hakan ta nufi makaranta. Rabi karatu take rabi tunani, suna gama lecture wayarta ta hau ruri ta ɗauka tare da jan ajiyar zuciya ganin namba Harrison. Ta kara a kunnenta, tambayar farko da yi mata ta ba ta dariya, shi ma ya yi dariya ta ce, "Sauri haka babu ko gaisuwa?" Numfashi ya sauke ya ce, "Mom ta dame ni akan tana son mu daidaita da ke ne kafin ta tafi, so shi yasa nake son ganin ki." Adres na makarantarsu ta bashi, bai kuwa ɓata lokaci ba sai gashi. Suka gaisa suka shiga hirarsu ta masoya kamar sun shekara. Haka suke, Harrison akwai shiga rai. Ya iya rainon soyayya. Dubansa ta yi cikin yanayi da sanyin jiki ta ce, "Idan na amince da aurenka ya zame da bambancin addinin da ke tsakaninmu?" Da sauri ya ɗago ya zuba mata idanu ya ce, "Wannan matsala ne kenan?" Ɗaga masa kai ta ce, "Na ji malamai suna faɗa. Addini na ya haramta wa mace musulma auren namiji ahalil kitab, amma ya halatta wa namiji musulmi auren mace ahalil kitab." Shiru yayi na dogon lokaci kamar mai nazari, can ya ɗago ya ce, "Idan kuma na yarda na barki ki yi addinin ki na yi nawa fa, kuma ko babies muka haifa za su yi addinin ki, hakan zai sa na same ki?" Girgiza kai tai ta ce, "A'a, addini na bai ba da damar hakan gare mu ba." Dafa kansa ya ce, "Oh God Janet, ina son ki, ba zan haƙura da ke ba. Ki yi tunani duk abin da kike so zan yi miki kuma zan baki, ba zan taɓa hana ki addinin ki ba." Murmushin yaƙe ta yi saboda Allah ya sani tana jin guy ɗin a ranta, amma ba ta san ta inda za ta ɓullo wa lamarin ba. Jin ta yi shiru ne ya sa shi buɗe motar ya koma inda take, ya matsar da ita ya tada motar suka fice daga school ɗin. Suka nufi cikin Nasarawa GRA ɗin, gabanta yana faɗuwa amma ta danne saboda ta fahimci shi ba abin da ke gabansa kenan ba. Hon ya yi aka buɗe masa ya shiga ya yi fakin ya buɗe, ita ma ya buɗe mata. Suka jera duk da lugudan da ƙirjinta yake ta ringa dakewa suka shiga har falon. Babba ne sosai gwanin sha'awa, nan Jana ta shagala da kallon falon ya haɗu fiye da hangenta da tunaninta. Ta ja fasali ta sauke daidai lokacin da yake kwalawa mom ɗinsa kira. Ta fito daga ɗakinta ta fara tako step ɗin tana amsa masa. Ajiyar zuciya Jana ta sauke, mom ta ƙaraso ta rungume ta tare da zaunar da ita ta ce, "Baka faɗa min zuwanku ba." Murmushi ya ce, "Ita ma bata san za mu zo ba."
Shiru ce ta ratsa. Ya tashi ya ɗauko mata lemuka da sweet ya ajiye a area table ɗin da ke gurin. Ya tsiyaya ya kai mata bakinta, ta janye da sauri. Suka yi dariya, ita ma tana dariya ƙasa-ƙasa tana rufe ido. Shiru mom ta can, ta ɗago ta dubi Janet ta ce, "Janet, kina son Harrison?" Tambayar ta zo mata a bazata, ta yi saurin zaro ido tare da kawar da kai. Ya dubi mom ya ce, "A culture ɗinsu, idan kika tambayi mace tana son namiji ta yi haka, to tana son sa. Mom, Janet matata ce kawai. Ki faɗa wa Dad ya nema min aurenta, zan iya yarda da duk wani sharaɗi na addininsu matuƙar zan same ta." Shiru ce ta ƙara ratsa gurin kafin mom ta ɗago ta ce, "Jiya na kasa jurewa na kira Dad ɗinki akan maganar aurenku, amma bai saurare ni ba. Ƙarshe ya ce kar na ƙara kiransa. So ko akwai wani abu da kike ganin yasa ya ƙi sauraron mu?" Girgiza kai ta ta miƙe ta ce, "Ban san komai ba illa kawai baya da ra'ayin yi min aure, ya fi ra'ayin lalacewar rayuwata. Amma ki yi haƙuri da abin da Dad ɗina ya yi miki. Mom, zai wuce insha Allah." Da haka ta ɗauki jakarta ta fice daga gidan, jikinta har rawa yake saboda kaɗuwa da tashin hankali. Da sauri Harrison ya biyo ta, ya kama hannunta ba tare da ta lura ba, ya haɗa ta da jikinsa ya ce, "Sorry please, ko mun yi wa Dad ɗinki laifi ne, Janet?" Ɗagowa ta yi da idanuwanta da suka ciko da hawaye ta ce, "Babu abin da kuka yi masa. Ni ƙaddara ta ce a haka, iyayena ba sa neman maslahata. Harrison, kawai ina ganin ka nemi wata ka aura, wallahi nasabata da tarbiyyata ba ta kama da wacce za a sadaukar da farin ciki domin ta." Da sauri ya katse ta ta hanyar rufe mata baki da bakinsa. Numfashinsu ya ɗauke gaba ɗaya na wani lokaci. Kafin ya janye bakinsa a nata ya ce, "Ki daina kuka, ba na so. Me damuwarki game da quality ɗinki da kike jin kamar ban cancanci sallama miki komai ba?" Motar ta ta shiga, shi ma ya shiga, ta ja suka fice. Suna tafi yana tambayar ta. Ta kasa magana sai hawaye kawai da take sharewa. Nacin tambayar tasa ne ya sa ta ɗaga masa hannu ta ce, "Ka yi shiru haka zan faɗa maka komai domin kai ne komai. Ina ji a raina zan yi uwar watsi da kowa nawa domin kuɓutar da kaina. Harrison, ba na son rayuwar da nake ta ja dogon lokaci. Nadama ta zo min a lokacin da ban shirya wa zuwanta ba. Na san ƙarshen alewa ƙasa, so gara na yi tunanin nema wa kaina mafita kafin ƙurewar lokacin." A ƙofar gidan ya danna hon, gateman ɗin ya buɗe suka shiga. Ya yi fakin ya sake kallon ta ya ce, "Yaushe za mu yi aure, Janet? Tun ranar da na fara ganin ki na ga damuwa a jikinki. Lokaci bai yi ba ne da zan tambaye ki dalilin damuwarki ki faɗa min? Yaushe za mu yi aure mu samu nutsuwa?" Buɗe motar ta yi za ta fita domin kalamansa ƙara sanyaya mata jiki suke, shi ma ya buɗe ya fito. Ya yi saurin riƙe ta ta faɗa jikinsa, suka saki ajiyar zuciya tare. Daidai lokacin da mayafinta ya zame a kanta, doguwar sumarta ta bayyana. Ya ɗora hancinsa a kai yana sunsuna. Dad ya fito daga cikin gidan yana ɗaura agogo kamar an ce ya ɗago, ya sauke gilashin idonsa a kansu. Wani abu ya ji ya taso daga ƙirjinsa ya caki zuciyarsa. Ya haɗiye a gurin ya kasa ko motsawa daga wajen. Sai muzurai yake yi. Ita kam Jana ta ji baƙon yanayi, ta ƙara lafewa a jikin Harrison tana shaƙar da daɗin ƙamshin turarensa da ya saukar mata da wata muguwar kasala. Ba tare da sun yi aune ba kawai ta ji ƙarar saukar mari, hakan ya sa su rabewa tare da rintsa idanta da ƙarfi. Jin wani tartsatsin marin ne ya sa ta buɗe idanta ta sauke su kan Harrison da ya dafa kuncinsa, bakinsa sai ɗigar da jini yake. Ta yi kansa da gudu ta ji an riƙe hannunta, ta juyo da sauri. Ganin Dad ya sa ta cin turjiya, ta rushe da kuka ta ce, "Haba Dad, don Allah, kamar ba musulmi ba, me ya yi maka da za ka fitar masa da jini?" Ita ma sauke mata kyakkyawan marikaye har biyu ya hankaɗe ta, ta yi baya za ta faɗi. Harrison ya yi maza ya tare ta, bai damu da jinin da bakinsa ke fitarwa ba. Asali ma ita yake ta zuba wa sannu. Sake fincikar da Dad ya fige ta ya watsa ta ciki, ya koma gurin Harrison ya kora masa wonin mai nauyi akan kula masa ‘yarsa. Duk yadda ya so ya fahimtar da Dad ya ƙi fahimta. Ƙarshe ma sai ya haɗa shi da kuratan sojoji ya ce su fitar da shi daga gidan. Cikin matsananciyar damuwa ya juya ya fita daga gidan a sanye, zuciyarsa fal da tunanin halin da Janet za ta kasance gurin wannan mahaifin nata. Ganin ya fice ya sa Dad komawa da baya cikin gidan, ya nufi ɗakinta, ya ishe ta a saman bedside sai kuka take da shashsheka. Ya matsa gabanta, ya ɗago ta, ya shaƙe ta yana huci ya ce, "Ni kin maida ni marenin wayanki ko? To bari ki ji, ki fitar kuma ki cire aure a ranki har abada. Babu ki babu aure, ni ne zan maye miki.
Gurbin da abin da ya daidai da buƙatar ki. Dole ki zauna a matsayin da na yi miki, Murjana. Na ga uban da ya ɗaure miki gindi a ƙasan nan, ni za ki tozarta? Duk mazan da muke da su a ƙasan nan ki rasa wanda za ki ɗauko ki ce za ki aura, sai ba nasare wanda zai bautar da ke da ɗan gindinki. An faɗa miki suna yi wa baƙar fata san Allah da Annabi ne sha-sha-sha da ke. Ƙasa ya yi da kansa ya damƙi kunnenta da bakinsa da sauri ya zura harshensa cikin kunnen nata. Nan fa suka ringa dambe yana ƙoƙarin cafkar na shanunta, ita kuma ta hana shi har Allah ya bata sa'a ta gasa masa cizo ya sake ta. Ta faɗa ban ɗaki a guje ta datsa ƙofar, ya yi murmushi ya fice a ransa yana cewa yaro yaro ne. Ta jima cikin bathroom ɗin kafin ta yi wanka ta fito ta kulle ƙofarta ta bar mukullin a jiki. Ta zauna tana tintintini ta ji wayarta ta buga alamun shigowar saƙo. Ɗaukowa ta ta duba ta ja ajiyar zuciya tare da buɗewa. Me Dad yake nufi da cewa ba za ki yi aure ba, kuma idan na ci gaba da bibiyarki zai ɓatar da ni? Bata gama wannan tunanin ba ta ji saƙon ya kuma shigowa. Wannan karan haƙuri ya bata da cewa ina son ki Janet, zan haƙura da yanayi domin mallakar ki. Ki bani haɗin kai please, za ki yi farin ciki da ni. Murmushi ta yi a ranta tana ayyana lokaci yayi da za ta yi fito na fito da Dad, za ta ɗaure shi da jijiyoyinsa yanda ba zai taɓa iya ƙwacewa ba, sannan ta yi amfani da damar wajen cikar burinta. Miƙewa ta ta ringa zagaye ɗakin tana saƙawa da warwarewa. Murmushi ta yi mai haɗe da kuka ta ce, daga yau wasan zai fara. Kayanta ta sa ta fice ta je ta haɗo duk wani abu da ta san za ta buƙata. Ta dawo ta yi kamar yadda take buƙata. Kyamara ta maƙala 'yar ƙarama a sumarta ta haɗa ta ɗaure ta koma ta yi kwanciyarta. Ba tare da ta damu da kulle ƙofar ba, cikin dare ta ji ana lalubarta. Ta yi murmushi domin dama lokaci take jira. Ta yi saurin miƙewa a razane ta kunna hasken ɗakin. Bai wani damu da kunna hasken da ta yi ba, sai wani shafa wandonsa da yake cewa, ina ta bibiyar ki kina guduwa, kin je kina biyo farar fata bayan ba zai iya miki abin da zan miki ba. Yanayin muryarsa kamar ma a shaye yake, hakan ya ba ta damar miƙewa a hanzarce. Jiki na rawa ta ringa ja da baya tare da sanya kuka ta ce, wallahi Dad ba haka nake ba, kai fa mahaifina ne, kada ka keta min mutuncina, please ka taimake ni, ba zan iya ba, na gaji da wannan rayuwar. Dariya ya sheƙe da ita ya ce, yo wane mutunci kike da shi, ke da kike ba wa Turawa, kuma ni ne zan yi wahalar banza, wallahi yau sai na. Cafkar ta yi tana sane ta tsaya ya cafke ta. Ta kuwa rushe da kuka ta ringa dukansa tana ture shi tana masa magiya. Wata angiza da ta yi masa kawai sai ya faɗi ƙasa tim. Kafin ya miƙe ta miƙe a guje za ta fice, ya sa ƙafa ya harɗo ta ta faɗi tim ita ma. Ya miƙe ya zare bel ɗinsa kawai ya fara dukanta. Ai kuwa ta ringa ihun neman agaji. Duk ma'aikatan gidan suna ji amma babu mai ikon cetonta. Sai da ya fitar da ita daga hayyacinta sannan ya haye ta ya biya buƙatarsa ya ɓingire a gurin ya kama bacci. Ita ma saboda azabar da ya bata bata samu damar tashi ba sai asuba. Ta miƙe da ƙyar tana ƙare masa kallon takaici kamar ta shaƙe shi amma babu hali. Ta faɗa bathroom ta yi wanka ta ɗauki doguwar rigarta ta zura ta juya ta nufi waje ta ji an riƙo ƙafarta ta waiwayo da sauri tana ƙoƙarin ɓoye kyamara ɗin hannunta. Ya yi miƙa tare da miƙewa ya ce, ina za ki, me ya ji miki ciwo? Bata ɗago ta kalle shi ba sai kuka da ta saka masa ta ce, da ma kashe ni kai tun kafin wannan lokacin, da ma mom ta zubar da cikina ban zo na riski wannan ƙazantar ba, kai codat, kai co da wannan halin dabbancin da ka gadar da shi kuma ka wanzar da shi tsakaninmu. Ni kam na yi ƙoƙarin sabawa na kasa, zuciyata ta ki karɓar abin don Allah. Bige mata baki yana murmushin mugunta ya matsa da ƙarfi ya cafki gashinta ya ce, ‘yata matata, abinki ne da daɗi, ki manta kawai daga duniya sai Abuja. Mu yi rayuwa kamar ba za mu mutu ba, kin ga akwai jakar da na zo da ita shekaran jiya, miliyan in dollars ne a ciki. Ki ɗauka na bar miki, yau ki shirya ma kanki tafiya duk ƙasar da kike so ki huta, zan biyo ki insha Allah. Kallonsa ta da sauri ya ɗaga mata kai ya ce, yes, dama naki ne, ni dai abin da nake faɗa miki kullum shine, ki riƙe sirrinmu ni da ki, duka muna buƙatar sirri. Numfashi ta ja mai ƙarfi ta fita ta haura sama ya bi ta, ta buɗe kuɗin ta gansu a jere gwanin sha'awa. Ta ja da baya tare da cewa ni na fi buƙatar ka daina yi min dolan aikata zina mafi muni da kai fiye da waɗannan kuɗaɗen marasa amfani. Dad, ka amincewa Harrison mu yi aure da shi, asiri na zai rufu kai ma naka zai rufu.
Fiye da ka bar ni na auri Bahaushe mai jiran kaɗan, Dad. Toshe mata baki yayi da sauri ya ce, "Wallahi zan iya illata ki akan kina min maganar wannan ɗan iskan saurayin naki. Na ji in auren kike so ki zaɓa cikin yarana na baki ɗaya da sharaɗi, amma ba zan taɓa bawa arne auren ki ba." Da azama ta dube shi ta ce, "Dad, Harrison ba arne ba ne, Kiristan ne, kuma ni wallahi ya burge ni fiye da musulmi da yawa. Dad, Harrison bai taɓa riƙe hannuna da niyyar ya ji wani abu ba. Kai ka riƙe, ka keta darajata da alfarmata, ka wulaƙanta ni, ka tozarta ni. Sannan Sef shi ma musulmi ne, amma ya yi amfani da raunina da ƙarfin sha'awata. Ya yi lalata da ni. Dad, mata ne kuma musulmi suka sanya na fara les. Ina muke barin musuluncin muka ajiye shi ya tsaya iyakar bakinmu? Me yasa mun san cewa abubuwa da yawa a addinin mu haramun ne, amma muke aikata su? To Dad, zan faɗa maka kalma ta ƙarshe. Harrison shine zaɓina, kuma zan yi duk mai yiwuwa wajen ganin na same shi. Ka taimaka min na mallake shi matsayin miji ko kuma na ja mana mutuwar kasko ni da kai baki ɗaya." Zuba mata ido da mamaki me dogaranta da take fara masa magana haka ba tare da shayi ko tsoro ba. Amma a fili sai ya ce, "Ki yi duk abin da kike so, ba ni da damuwa, ke ce a ruwa." Murmushi ta ta juya za ta fita, ya riƙo hannunta ya janyo ta jikinsa ya ce, "Ban gaji da ci da sha daga gare ki ba, ya kamata ki bani ƙirgen danginki na sha kafin ki yi abin da za ki yi ɗin." Murmushi ta ta sake juyawa za ta fita, ya kamo ta da sauri, ya sake haɗe ta da jikinsa, ya ɗora hannunsa a ƙirjinta, ya matsa a hankali ya ce, "Da ma kin kwantar da hankalinki ki yi rayuwa mai ‘yanci, Murjana. Na fi kowa son ki, duk da cewa ni na fi kowa kusanci da ke. Murjana, ki nutsu ki yi tunani, ni fa mahaifi ne a gurinki. Wani cutarwa zan yi miki da za ta sa ki juya min baya?" Da wannan rikitattun kalaman nasa ya ja ta suka zube a tsakiyar gadon. Duk yadda ta so ta ki amincewa ta kasa, sai gocewa take, shi kam sai sake shige ta yake. Da haka ya cimma inda yake so ya je, sai ga Jana tana nishi tana buɗe masa ƙafa. Shi ma ya ji daidai da abin da yake so, yarinyar akwai garɗi ga ruwa da ta tara. Baya gajiya da ita, shi yasa zai yi ta hilatar ta ya samu ta manta da batun auren nan da take ikirarin tana so. To masu sauraro, yau ma anan zan dakata a ci gaban wannan labarin naku na Ƙirgen Dangi. Sai ku tara a shirinmu na gaba. Kamar kullum, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.